Mahara sun kashe mahaifin shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kano. Wasu 'yan bindiga sun harbe mai unguwar Mai Gari a ƙaramar hukumar Rimin Gado ta jihar Kano, Alhaji Dahiru Abbas, a gidansa. Ɗansa, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Barista Munir Dahiru Mai Gari, ya shaida jaridar Aminiya cewa sai da maharan suka yi mahaifin nasa raunuka da dama sannan suka harbe shi har lahira. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce da misalin ƙarfe 2 na dare ne maharan suka zo har gida suka yi wannan aika-aika. Ba za mu iya cewa komai game da wannan abin da ya faru ba, amma ya riga ya rasu, kuma muna roƙon Allah ya masa rahama. 'Yan bindiga sun kashe DPO a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun harbe DPO a garin Maru a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, SP Karim Rahim. 'Yan bindiga sun kashe shi ne tare da wani ɗan sanda mai muƙamin sajan da kuma ɗan banga a lokacin da suka yi ƙoƙarin ceto wani ɗan kasuwa wanda 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin yin garkuwa da shi. Wani mazaunin Maru ya ce jami'an tsaron sun gamu da ajalinsu ne dai a musayar wutan da suka yi da 'yan bindiga, inda suka yi ƙoƙarin sace wani ɗan kasuwa wanda farko suka sace ɗan uwansa, amma suka sako shi bayan an biya kuɗin fansa. Daga baya sun sake zuwa za su ɗauke shi amma ya tsere, shine suka tafi da matarsa. Ya ce SP Karim Rahim ya jagoranci jami'an sa domin kuɓutar da ɗan kasuwar, amma suka rasa rayukansu. Na tashi da jin ƙarar harbi ba ƙaƙƙautawa da misalin ƙarfe 2 na dare. 'Yan bindiga suna yawan kawo hari garin Maru kuma sun sace mutane da yawa a cikin shekara guda da ta gabata, in ji shi. A ƙoƙarin wakilinmu na ji ta bakin kakakin 'yan sandan jihar na Zamfara, Muhammad Shehu, ya ci tara saboda bai amsa wayar mu ba har zuwa lokacin da aka kammala wannan rahoton. 'Yan ta'adda na yawan kai hare-hare a yankin arewa maso yammacin Najeriya duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi na ganin sun ga bayan su. An tsawaita lokacin aikin keke napep a Yobe da ke arewacin Najeriya. Gwamnatin Yobe ta tsawaita lokacin aikin masu sana'ar babur mai kafa uku, wato keke napep, zuwa ƙarfe 8 na dare a faɗin jihar. Gwamnatin jihar ta bayyana sassaucin zai fara aiki ne daga ranar Juma'a 4 ga watan Maris. Wanda dai wannan doka ta fara aiki ta ranar 4 ga watan Maris a ɗaukacin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Sanarwar da mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin tsaro, Brigadier Dahiru Usman Abdulsalam Murabus, ta ce gwamnatin ta yi haka ne saboda an samu ingantuwar sha'anin tsaro a faɗin jihar. Bugu da ƙari, matafiya na shan wahala saboda takaita zirga-zirgar keke napep daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. A cewar sanarwar, gwamnatin ta yi nazari ne kan yanayin tsaro a faɗin ƙananan hukumomi 17, inda ta lura da yadda lamarin tsaro ya inganta a faɗin jihar. Bayan haka kuma gwamnati na lura da irin wahalhalun da matafiya ke fuskanta sakamakon ƙayyade lokacin aikin zuwa ƙarfe 6 na yamma. Bayan haka kuma gwamnatin ta lura da yanayin wahalhalun da matafiya ke fuskanta sakamakon ƙayyade lokacin aikin babur ɗin daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Saboda haka gwamna Mai Mala Buni ya amince da a sake duba sa'o'in aiki ga masu keke napep ɗin. Saboda haka an umarce ni da na sanar da cewa a halin yanzu dai aikin keke napep ɗin an maida shi daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka gwamnan jihar Yobe ya umarci dukkan hukumomin tsaro na jihar da su tabbatar da bin wannan umarnin. Haka zalika an buƙaci shugabannin ƙungiyar masu babura ta ƙasa reshen jihar na Yobe da su yi taka tsantsan tare da bayar da cikakken haɗin kai wajen aiwatar da wannan umarnin.